Rashin tabbas kan tsarin farashin man fetur ya ci gaba da haifar da fargaba a ɓangaren kasuwancin man fetur, yayin da wasu 'yan kasuwar mai suka rage sayen fetur sakamakon rahotannin da ke cewa matatar Dangote na shirin amfani da tsarin farashi da dalar Amurka wajen sayar da fetur. Wasu dillalan man fetur sun ce rashin bayyana sabon tsarin farashin ya sa da dama daga cikinsu suka dakatar da sayen fetur mai yawa, suna jiran ƙarin haske kan farashin man da ake tacewa a cikin gida da kuma wanda ake shigowa da shi daga ƙasashen waje. Ya bayyana cewa wannan yanayi ya rage yawan rabon fetur a wasu sassan ƙasar, inda wasu gidajen mai suka dakatar da sayar da fetur na ɗan lokaci bayan ƙarewar hajarsu. Ƙungiyar masu kasuwar man fetur mai zaman kanta ta ƙasa, wato IPMAN, ta danganta lamarin da sauye-sauyen farashin man a ma'ajiyoyin rarrabawa, amma ta jaddada cewa babu ƙarancin fetur a ƙasar, tare da buƙatar jama'a su guji sayen fetur saboda fargaba. Ƙungiyar ta ce yawancin 'yan kasuwa na dakatar da sayen fetur mai yawa har sai an samu tabbaci kan sabon tsarin farashi da kuma yiwuwar farashin fetur a kasuwar. Sai dai matatar Dangote ta musanta rahotannin da ke cewa ta dakatar da lodin fetur, tana mai bayyana cewa har yanzu ana ci gaba da loda man fetur a matatar da ke Lekki a jihar Legas. A halin da ake ciki, gwamnatin tarayya na ci gaba da tattaunawa da mahukuntan matatar Dangote kan abubuwan da suka shafi samar da ɗanyen mai, tsarin farashin fetur da kuma bayar da lasisin shigo da man fetur ga 'yan kasuwa. Haka kuma, Hukumar Kare Haƙƙin Masu Amfani da Kayayyaki da Gasa ta Tarayya, wato FCCPC, ta sake jaddada cewa Naira ce kaɗai halastacciyar kuɗin mu'amala a cikin Najeriya, tare da cewa za a sanya ido kan abubuwan da ke faruwa a ɓangaren man fetur domin kare gasar kasuwanci da haƙƙin masu sayayya. Daga Birnin Kebbi, Asma'u Salihu Yawuri, Skylight Media 101.